KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
Ina kiran ku akan basira, akan fahimta ta abin da Allah ya aiko mala'ika Jibril ya faɗa mini, ana wa manittaba'ani, da ni da wanda ya bi ni, wa ma ana minal mushrikin, wallahi mu ba ma cikin waɗanda ke haɗa Allah da wani. To in haka ne, menene ya kawo muna a ce ga ɗan waga kaza, ga ɗan waga kaza, ga ɗan waga kaza, ga ɗan ɗariƙa, ga ɗan izala, ga ɗan islamu, ga ɗan mi, kuma cikin ‘yan kowa ka zo kana iske an rarrabu? ‘Yan ɗariƙan ma kansu ba haɗe yake ba, ‘yan izala ma kansu ba haɗe yake ba, ‘yan islahu kansu ba haɗe yake ba, ‘yan mi, ‘yan mi, kowa rarrabe. Jama'a, me kuke zato da wannan? Kuna ganin hankali na ɗauka wannan abu? Kuna ganin yi don Allah yana kawo wannan abin? Ya musulmi da musulmi ka haɗuwa da juna amma suna azumi? Kun gane azumin da nika nuhi? A haɗu wanga yana jin takaicin wannan. Ko ba haka ba? Ba wani abu ba ne illa tsire ne na munahuci ya shiga na aibin wasu. Cewa kan mu bi wane, idan mun ka bi wane ba za mu samu gurin mu ga abu kaza ba. Gashi Allah abin da yake kira, wa'tasimu bi hablillahi jami'a.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Na'am.
فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Haka ne. Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته للناس لعلهم تتقون.
Jama'a, listen attentively the teaching of Islamic techniques. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. You are the join in the path of Allah in totality. All of you. Kowa ya haɗa kai ne ga hanyar Allah baki ɗaya. Do not divert yourself. Kar ka mai da kanka wanga ɓangare. In dai musulmi kuke na Allah, ku haɗa kan kuri guda. Wala tafarraqu, kar ku rarrabu. Wazkuru ni'matallahi alaikum. You remember the blessing of Allah on you. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Iz kuntum a'da. Lokacin da kuke maƙiyan juna, ba musulunci, wannan ma bai san uba ne ba, wannan bai san uwa te ba, uwa wannan karuwa ce, babu aure na addini. Mutum uba ne ya mutu, ya auri matan uba ne, ya je ya haihu da ita. Mutum ya zai idan matan uba ne na nan, da baban ya daga duk gaba ɗaya sai ya mallake sun zama mata ne. Ba haka ake yi ba da? Idan uba ya mutu duk gaba ɗaya ɗa wanda a babba ya mallake dukiya, kowa bai da komi. Wanga ya sassaƙi ice ya je ya bauta mar, wanga ya je ya bauta ma tabarma, wanga cikin dare na, hey, hey, cikin dare, ka wanka, kam yi ka binka kana laka binka ka gara. Shi bai san abin da ya ka faɗi ba, su ma ba su sani ba. Wanda ya iya tsafi, kaga mutum ya ɗauki kafuri, ya kai tsakiyar gida ne, ya kiri matan da yake tare da su, ya ce kowa ya zo ya bi ɗan makaini. A zo a kama zakara, a yanka shi ta baya, rago da ransa, a yi gina, a sa a turbuɗe domin bidan buƙata. Wanga ya tashi a je a yi munafuci, a haɗa wannan gida da wannan gida. Daga nan al'umma gaba ɗaya, ‘yan uwan waɗancan su taso, ‘yan uwan waɗannan su taso, yaƙi ya game ga ƙasa. Ko da manzon Allah ya zo, Allah ya tayar da shi ɗan shekara 40 a cikin ƙasar Makka, wallahi haka suke. Akwai wasu ƙabilu biyu waɗanda ake ce ma Ausas da Hasraj. Bala'i ya kai bala'i, zowa Annabi Muhammadu ya ɗauke su da musulunci.
To mu ba haka muke ba yanzu, Hajiya, game da addini. Da mutum ya zo ya ga wuta, ƙoƙari yake ya mi, ya ƙara kunna mata. Waskuru ni'matallahi alaikum. Musulmi, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku. Iz kuntum a'da, sanda kuke maƙiyan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Ko fa allafa baina qulubikum, ya jawo zukatanku ya haɗe wuri guda. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kun zamo bisa ga gabar rami na duk gaba ɗaya ku haɗa wuta. Duk gidan da babu lafiya, duk al'ummar da ba sa son juna, duk al'ummar da ke wa juna sharri tsakankanin su, hasada ta yi musu yawa, suna gama lafiya? Fa anqazakum minha, Allah ya tsirar da ku, ya jaye ku daga ciki, ya kawo musulunci. An ka nuna muku ku so juna, la yu'min ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗaya daga cikin ku bai cika sai ya so ma ɗan uwansa musulmi abin da yake so ga kansa. Annabi yana cewa innal mu'min, wanda an mai imani, innal muslim, wanda an musulmi, man salimal muslimina min lisanihi wa yadihi. Musulmin kirki shine wanda musulmi ɗan uwansa ya tsira daga sharrin abin da yake faɗa da bakinsa, daga sharrin hannuwansa, daga sharrin farzuzukansa. Muhammadu ya hana ma kowa ya kama zina. Muhammadu ya hana ma ɗa ya auri matar uba ne. Muhammadu ya hana ma mace guda mutum 10 su yi barbararta. Da haka kake samu wannan mace guda ce, wanga ya yi zina da ita, wanga ya yi zina, duk wanda ya samu ɗa shi ya ɗauka. Zowan manzan Allah an ka aiko mana cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Haka ne.
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Yanzu jama'a ba mu gode ma ni'ima Allah ba. A ce matar da ubanka ya aura ita za ka je ka aura? Matar da babanka ya kwanta da ita, ku saurara mana. Matar da babanki ya kwanta da ita, ki je ki kwanta da wani iri ne? Allah ya kawo doka, wala tankihu ma nakaha aba'akum minan nisa, kan ku sake zina da matan da ubannanku sun ka je sun ka aura, ku je ku aure su. Innahu kana fahisha, wannan mugun aiki ne, wa maqta, da rashin arziki, wa sa'a sabil, sannan mummunan hanya ce. Jama'a, musulunci Allah bai taimake mu ba, ba mu samu ba, ba mu samu rahama Allah akan addinin musulunci ba. To yaushe gari yayi, yaushe dare yayi, abin zai koma kamar rana? To shine Allah subhanahu wa ta'ala yana tambaya, fama lakum fil munafiqina fi'atayn, me ke damun ku game da munafukai? Ko kasu abin nan fariƙaini, kashi biyu. Firqatan taqulu tuqatilhu wa firqatan taqulu la firaqa lakum wala naqtil. Wasu na cewa a je a yi yaƙi, wasu na cewa ba mu yarda a je a kashe mu. Wallahu arkasahum bima kasabu. Wallahi ku sani duk waɗanda ke munafurci Allah zai karya su da abin da suke ƙullawa na sharri. Aturiduna an tahdu man adallallah. Muhammad, kana son ka shiryar da wanda Allah ya ɓatar? Duk wanda ka ga ya kama hanya ta munafurci, da yawa za ka ga mata, wata ba ta da aikin komi sai yawo, ba ta gida kaza, ba ta gida kaza. Wata mata aure ce, ta kai ma mijinta ko ina. Wallahi ni ban iya yin sati guda ina cikin Birnin Kebbi ban je ni ga ubana ba, ban je, a je uban na ke aure ki. Banza kawai. Ban iya sati ɗaya ban ga mamata ba. In an ka je da ke da mamar taki a ɗaure ku ga yagiya guda ku zauna. Dalili da mi?
Wata bali bala kullun yawo ta kai, wata gidan 'ya'ya, wata gidan 'yan uwa, kun ji abin da ya faru, kun ji abin da an ka yi. Wallahi 'yan uwa musulmi, kaitonku da wannan, kaitonku da wannan musiba. Mutuwa ta je ta tarar da kai babu shiri, babu zato, babu tsammani. Mata, ku ji tsoron Allah, ku zauna ɗakunan aurenku, ku nemi gamawa lafiya. Wanda ke neman gamawa lafiya shine wanda ya yi rayuwa ta akan da'a gawa, da'a ga Allah, da nisantar abin da Allah bai so. Amma tun ba kai da'a ga Allah ba, kakka yi zaton kana samun sakamako wurin Allah akan abin da baka aikata ba ko alama. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi mana magana, yana cewa wa man yudlillah, duk wanda Allah ya batar, falan tajida lahu sabila, ba za ka samu hanyar shiriya gare shi ba, tariqan ilal huda, hanya zuwa shiriya. Muna neman taimako ka Allah, ka ba mu shiryarka. Waddu law takfuru kama kafaru.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Haka ne, haka ne.
فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله.
Na'am.
فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم.
Na'am.
ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Na'am. Mai wani littafi Ta'alimul Muta'allim is very common. Sananne na ƙwarai, yana cewa, anil mar'i la tas'al fa absir qarinuhu, fa kullun qarinin bi muqarrani yaqtadi. Fa in kana za khairan fa qarin tahtadi, wa in kana za sharran fa janibhu sur'atan. Iza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum, wala tashabil arda fatarda ma'ar radi. Wannan malamin shawara yake baka, amma ya ke ‘yar uwa mai hankali. Iza kunta fi qaumin, in ka zan cikin mutane, gariban musafiran, baƙo matahi ka taho. Alaika bi taqwallahi wasumti, alaika bi taqwallahi sirran wa jahratan. Ina horonka ka ji tsoron Allah asirce da bayyane. Bayan haka, anil mar'i la tas'al, in ka ga mutum ya zo yana bako, don't ask anybody about him. Mutum ne ko mace ta ko namiji ta zo, kakka tambayi kowa akan ta, bari ina baka labari kana gane ko wace ce. Fa absir qarinuhu, ka yi dubin suwa a abokanta. Inda duk ka ga mutum ya faɗo yana bako, no need for questions. Just consider, take observation. Who is approaching his game? Where did he sit? And then who is that associating with him? Ina ya zauna? Su wa ke hulɗa da shi? Kakka tambayi kowa. In ka ga mutanen nan da yake zaune tare da su mutanen kirki ne, shi ma wani iri na? Na kirki ne. In ka ga mutane ɗin nan da yake tare da su, komi ɗauka te kake na ƙwarai, in ka ga abokai ne ba na ƙwarai na ba, shi ma wani iri na? Shi ma ɓatacce ne. Yanzu nan in ɗan wiwi ya taho, duk wanda aka yi ya samu ɗan wiwi sai ya same shi. Ɓarawo in ya zo ga wuri, in ya sani da kwana guda in yayi sai ya iske shi cikin mi, ‘yan uwa ne. Haka ga mace wadda a mazinanciya ko fasika ko ‘yar iska, duk inda ta zauna sai ta yi mi, sai ta yi tracing out da ya buda wa peer group, sai ta hidda nata. To shine malam ya ce, fa in kana za khairan fa qarin tahtadi, wa in kana za sharran fa janibhu sur'atan. In ka ga abokan ne ma'abuta alkhairi ne, yana tare da su, yi sauri ka kusance shi don ka samu shiriya da gaggawa. Amma in ka ga abokai ne ba mutane ƙwarai na ba, fajanibu, wallahi nisanta shi sur'atan, da gaggawa.
To shine Allah subhanahu wa ta'ala ke muna magana cewa irin waɗannan mutane, waddu law takfuru kama kafaru, waddu law takfuruna kama kafaru, su suna gurin ku kahirta, tamannu, suna gurin ku kahirta kama yadda su ma sun ka kafirta, fatakununa sawa'a, sai ku zama ɗai. Yanzu kana gani in kin zo tare da abokiyarki, ki gane ta da wani irin gwangwamin handset gudan ƙato, ce a'a, me ake ce ma handset ɗin nan na yayi yanzu?
iPhone.
iPhone me? iPhone ai suna da different classes.
iPhone 16 Pro Max.
Yawwa, iPhone 16 Pro Max. Haka taka tallabo ta tiyo cikin mutane, uwarta na can jiya ko kunu bata sha ba. Oh, ƴan sababi. Wallahi. Haka taka, ku saurara min mana. Ba ku bari muka yi karatu ba. Sai ta gurgusa ta zauna tare da Suwaiba. Suwaiba ita ko ƙitta ƙato ba ta da. Ka gane? Sai ɗaya ta ɗauko abinta, tana da abin ga sai ta buɗe. Haka ga ta kasa ɗan wance cas. Ka gane ko? Inda duk ta yi haka ga Suwaiba ta juya ta ce, "Ah, wanga kan sun ji daɗin duniya." Allahu Akbar. Ka gane? Ba ta taɓa zuwa Gwadon Gaji ba, sai Suwaiba ta yi kusa gare ta ce, "Hajiya ho." Ka gane? Wai dubi ta kai ta samu duniya. Haka ga aka yi, ke kina lahiya. Sai a yi haka ga duk a ɗaɗɗauki hoto ta diba ta gani, ta koma ta latso nan. Ta ga wasu wani channel na Indiyawa da me, ta koma ta latso nan. Ta ga wani abin ne yana ta ce, "Oh, oh." Sai ta dubi rigarta ko hijab ta, "A'a, wai Suwaiba ya za a yi haka, ina jin wannan kayan naki wallahi yana wari. Ki bari gobe zan zo miki da alheri." Gari na wayewa gobe hajiya, sai ta zo mata da hijabi ɗan ubansu, da kaya da ta a muske su da turare, ta zo ta sa. Tana nan da iPhone ɗinta 16, gobe 18 za ta towa da ita. Ta samo mata ‘yar waya ta bata. Takalmin da take sawa na roba ne irin na 3,000. Ta zo mata da takalmi na 13,000. Suwaiba ki sa mana, ni wallahi ina son ki gare na. To wai yanzu hajiya wane gida ko kuma do Allah masoyiyata wane gida yake? A'a ki bari kawai, ai zan zo da mota in sa a ɗauke ki, a kai ki inda nake. Ita ganin ta kai wata mi, wata harka ce. Ran nan za ta zo ta tarar da ita, Suwaiba ce na'am. Wai me yasa ba ki zuwa don Allah inda nake mu ɗan shaƙata? Wallahi ni dai ina son ki. Kuma ya kamata yanzu irin level ɗinki a ce ke taimaki iyayenki. Haka ne? Ta je tarar da wani ɗan iska shege. Ya je kila ya yo hayan mota Prado mai sanyi sosai. Ya sawo shadda babba. Ya je bakin titi ya abin ce ki je musu, in ki zo ki ce ma mamaki, in an tashi wurin tafsiri za ki biya gina abu ke. Oh, ni mama ta ba ta da matsala. Duk inda na te ba ce, a ni ai da ganin ki wallahi ke abin ƴan girma ce. To bari kawai na yi magana da baby ɗina zai zo ya ɗauke mu, mu wuce. Ko na yi magana da menene suke ce mishi, sweet menene, zai zo, in ya zo zai ɗauke mu ya abin nan. Da zuwa ne ce, ai wallahi yayana ne. Wallahi ba yayanta na ba, ƴan iska ta shi ma shege na. Irin waɗannan ƴan iskan ba ku ganewa. Yadda suka yi ma mata, uwayensu na can wasu na dafa. Duk wanda ka ga ya saba da zina, in ka dubi asali ne bai da kyau. Bai da kyau. Duk wanda dama daga zina ya hito, zai samu wata kisna wadda ya zam ko mace ba ta so ne ya san wanda yake approaching ɗinta. Tun ba ta so har ya kaɗa ta. Sun yi plan ɗinsu, an ɗauke ta da mota, da nan da zuwa nan sai su ba ta sweet ta tsotsa, ta tsotsi bala'i.
Suna da 'yan shaye-shayensu an rarraba cikin mota. Wagga Suwaiba dama wahaltatta ta, ba ta san mota da air condition ba, ba ta saba da ta yi menene ba, da ta 'yan shaye-shayen ta AC ya buge ta, ta yi barci. A ɗan jarida ba duk inda aka dubi babu ruwanmu. Sun je ba su yi fakin ko ina. Aya abin da take karantar da mu cewa wanda Allah lalatacce ƙoƙarin ya kai ya garwaya da na ƙwarai su ma ya yi mi ya lalata su. Fatakununa sawa'a, sai ku zama duk gaba ɗaiɗai kun lalace, su ma sun lalace. To wallahu arkasahum bima kasabu, Allah shina kare waɗannan ga abubuwan da suke aikatawa. Aturiduna an tahdu man adallallah, aturiduna an tahdu man adallallah. Shin yanzu Muhammad kana son ka shiryar da wanda Allah ya batar? Wa man yudlillahu falan tajida lahu nasira. Wanda Allah ya batar suwa bai samun mi, bai samun taimakon Allah. Da yawa akwai wata boya Allah wadda ta tsara da mijinta za ta je ganin gida, kuma ya ɗauke ta da mota ta ya kai tasha. Ya biya mai mota shata gaba a kai ta Sokoto. Ana zuwa na me ake ce ma abin gaɗin nan na Welcome to Birnin Kebbi. Sai ta ce mai mota aje ta, wallahi ta yi mantuwa. An ka aje ta, magana kuɗinta ya ce tafi kawai, ta bar mai. Sun yi ajanda da wani a otel, nan za ta zo ta zauna, shi aziyarta iyayenta. Wallahi cikin ƙaddara Allah na mutuwa ta ci mata. Za ku gane inna lillahi, wallahi za a gane inna lillahi. Inna lillahi, lalle inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amin, amin, tuntuntun. Hajiya, wannan babban magana ce. A halin yanzu mutane abin da muka ɗauka Allah wawa. Mu je karatu, Allah rama.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Na'am.
فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل
Sabilillah. Haka ne.
فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم.
Na'am.
ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce irin waɗannan mutane fala tattakhizu minhum awliya, wallahi kar ku riƙi wani masoyi a cikinsu. Allah da kansa yana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله.
Haka ne.
ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Na'am.
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah. Ba za ka samu mutanen da sun kai imani da Allah, sun ka yadda da ranar lahira, sun tabbata mutuwa za su yi. Annabi mu sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ke cewa inna lil mauti sakara. Wallahi mutuwa akwai zafi. Ba za ka samu mutane da suka yi imani da za su mutu ba, sun yi imani da Allah da ranar lahira, yuwaduna man hadallah, suna soyayya da mai ƙetare iyakokin Allah, suna soyayya da wanda bai kunya Allah, suna soyayya da wanda a ɗan ta'adda, suna soyayya da wanda Allah latatta, suna soyayya da wanda a tambaɗaɗɗa, suna soyayya da wanda a shegiyar gora. Walau kanu aba'ahum, ko da ubanninsu ne, Shi mai imani ko uba ne abba bisa hanyar ƙwarai ba, yana rabuwa da shi. Akwai wani bawan Allah wanda uba ne ya mari wani ƙidis babu dalili. Ya ce, "Baba, baka kyauta ba, wannan abin da kake na gaya ma ka daina yi ne." Ya ce ya yi duk abin da aka mai aimai. Ya ce ma wannan, ta kai ƙara ta kotu, wallahi ni ashe doka. Gashi tare da ɗane yana jin nauyi ne. Ya ce, "Na rantse da Allah, in ba kai ƙarar baba kotu ba yau, wallahi ban koma magana da kai. Baba, abubuwan da yake sun wuce wuri." Ya wuce ɗaya ta ya kai ƙara ta kotu. Alƙali ya ce a kawo shaida, ya ce ɗani a shaidu, ya ce ya kawo ɗani. Ya ce ma alƙali, ɗan ya ce ma alƙali, "Na rantse da Allah alƙali, ban da uba duniya kamar wanga. Shi an ubana na jini, shi a ni, wallahi bai da gaskiya. Daga magana kawai don ya waɗi gaskiya, baba ka ware kawai kamare shi. Kai hasali alƙali, ni nace a kawo shi kotu." Kai tsaye alƙali ya cika wannan, ya ce a gidan yari da shi. Shi kuma wannan da an ka kawo, ya kawo ƙara, ya miƙe ya ce ma alƙali, "Ina roƙon kotu mai alfarma, wannan bawan Allah abokina ne, kuma wannan da ya mare ni uba ne na, shi ya tilasta ni in kawo shi kotu. Alƙali, na yaye mishi." Nan wuri an ka mai da uba ne, shi kuma ɗa ne ya fashe da kuka. Daidai da magana za ka yi akan wani mutum, in dai musulmi ƙwarai kake, in za ka faɗin zance ka yi ni kamar yadda Allah ya ce, wa iza qultum.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. وبعهد
الله أوفوا.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.